الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 2 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2023. Mun haɗu a wannan masallaci da ke number 3 KTC Layout a nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna domin ci gaba da karatu a cikin littafin sharhin Arba'una Hadith na babban malami Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama, wanda kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafin. Sannan kuma za mu tashi hadithi na biyu har wa yau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da aiki da shi da kuma faɗin abin da yake so ya yarda da shi. Malaci alhadisu Thani, hadisinmu na biyu, an Umar radiyallahu anhu aidan, an karɓo daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara da gare shi. Malai ce aidan, har wa yau, ma'ana shi ya ruwaito hadisin da ya gabata, shi ya sa a nan ma aka ce har wa yau, ma'ana yanda ya ruwaito wancan, wannan ma shi ya ruwaito. Malam ya ce ƙala Sayyidina Umar ya ce: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin. Bainama, muna zaune, nahnu, mu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a wurin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, zata yaumin, a wani yini daga cikin kwanakin da suka shuɗe a rayuwarmu. Id, kwatsam, fala alaina rajulun, sai muka ga wani mutum ya bullo mana ba tare da ganin ta inda ya taho ba. Wannan mutumi shadidu bayadu thiyab, yana da tsananin farin tufafi, kayan jikinsa farare ne tas. Shadidu sawadi sha'ari, sannan kayan shadidu sawadi sha'ari, gashin kansa kuma baki ne wulik. La yura alaihi atharu safar, babu wani alaman ganin alaman tafiya, wahalan tafiya a tare da shi, ba wata alama na tafiya a tare da shi. Gashi a sahara muke, ba a GRA ba. Wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma babban matsalan babu wanda ya san mu a cikin shi ko mutum ɗaya. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya bullo bai gushe ba har sai da ya zo ya zauna inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya jingina gwiwoyin kafafuwansa da gwiwoyin kafafuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, ya ɗaura tafukan hannayensa akan cinyoyinsa. Wa qala, daga nan sai muka ji ya buɗi baki ya yi magana ya ce: ya Muhammadu. Kajin da ji wanda ya san me ya taka. Ya ce: ya Muhammad, ya kira ce ta girmamawa. Akhbirni, ka bani labari, labari na gaskiya, anil Islam, dangane da musulunci, me shi kuma me ya kunsa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi: al-islamu, ka tara ka samu, ba dai musulunci ba. To abin da ake nufi da musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, ka tabbatar da cewa babu abin bauta bisa cancanta face Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma ka tabbatar da ka shaidar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ɗan saƙo ne, jakada ne, manzo ne na Allah. Yadda ka shaida da Allah, ka shaida haka shi ya aiko shi. Wa tuqimu sala, sannan ka tsai da sallah. Wa tutiyaz zaka, ka bayar da zakka. Wa tasuma Ramadan, ka azumci watan Ramadana. Wa tahujjul baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka sami ikon ziyartar ɗakin Allah ɗin. Qala, sai wannan wanda ya bullo ba a san shin ba, bako, ya buɗi baki ya ce: "Sadaqta, lallai ka faɗi gaskiya." Fa'ajibna lahu. Sayyidina Umar mai ruwayan hadisi shike magana a nan, ya ce: "Fa'ajibna lahu", sai muka yi mamakin wannan wani irin bako ne. Yas'aluhu, shi ya zo yana tambaya matsayin shi na ɗalibi, wa yusaddiquhu, sannan yana gaskata wanda yake tambaya. Kenan tambayan neman sani ne, ko ka sani kuma kake tambaya? Qala, sai wannan bako ya ƙara dubin Annabi sallallahu alaihi wasallam karo na biyu, ya ce da shi: "Fa akhbirni anil iman." To na ji musulunci, yanzu kuma ba ni labarin imani, menene shi? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ba sa amsa, ya ce da shi: "An tu'mina billahi." Abinda ake nufi da imani shine kai imani da Allah, ka gaskata Allah, wa mala'ikatihi, ka gaskata mala'ikunsa, wa kutubihi, ka gaskata littattafansa, wa rusulihi, da jakadunsa, 'yan saƙo da yake aiko ma mutane lokaci bayan lokaci bisa dalili daban-daban da shari'o'i mabambanta, wal yawmil akhiri, sannan kuma ka yadda da rana ta ƙarshe, wa tumina bil qadari, sannan ka yadda da ƙaddara, khairihi, na alkhairinsa mai zaƙinsa, wa sharrihi, da abin da ranka bai so kuma ya same ka, ka yadda shi ma daga Allah ne. Qala, sai wannan bako ya ƙara cewa: "Sadaqta, lallai ka faɗi gaskiya." Qala, sai ce: "Duk da haka dai ba barin ka zan yi ba. Fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da kyautatawa, menene kyautatawa a addinin musuluncin da ka faɗa?" Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi: Abin da ake nufi da kyautatawa, an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa da idanuwanka kiri da muzu gashi a gabanka. Fa in lam takun tarahu, sannan ka sani ko da kai kana jin baka gani, ko da kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka da duk motsinka da abun ma da ke cikin zuciyarka. Qala, sai wannan bako ya ce da shi: "Fa akhbirni anis sa'ati", to ba ni labari game da yaushe ne za a tashi alkiyama, yaushe duniya za ta yi expiring kuma. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "To nan fa ɗaya ka ɗauko gamma ba, ka ɗauko dala baka da gammu. Mal mas'ulu anha, ai shi wanda aka tambaya, ni kenan annabin Allah, bi a'lama min as-sa'il, bai fi mai tambayan sani ba. Ai ka san na san, kai ba ka san ban sani ba." Qala, sai bai jayayya ba, sai ce: "Fa akhbirni an amaratiha", to faɗa min dangane da alamominta, wasu abubuwa ne idan na gansu to in sani tabbas alkiyama ta taho, sai dai kuma bincike ba da ibada ba. Qala, sai ya ce: "To ka duba da kyau, akwai na kusa, akwai na nesa. Daga cikinsu, an talidal amatu rabbataha, za ka ga mace baiwa tana haihuwan uwar gijiyanta. Wa antaral hufata, kuma za ka ga mutane hufata, huntaye, wanda ma'ana wanda babu takalmi a kafansu. Za ka ga mutanen da ba su da ko kuɗin siyan silifar su sa a kafa. Uratan, sai ka gansu an san su uratan, ba su da kaya a jikinsu, tsirara. Al'ala, ga su kuma talakawa ne. Ri'a sha'i, wanda suke kiwon tumaki, amma sai a waye gari kaga sun koma ya tatawaluna fil buniyani, suna gasan gina gidaje. In wane gina nan miliyan 500, sai wane gina na biliyan 3, biliyan 8, biliyan 10, alhalin a baya ba su da komai. Sun talaka, da aka zo nan bai ƙara tambayar shi komai ba, sai aka ga in talaka, ya tashi ya tafiyarsa. Fa sai na Umar ya ce: "Labithna maliyan", muka zauna tsawon lokaci muna jimami da girdadan wannan wani bako ne, kuma wannan abu da ya faru wani irin sha'ani ne. Sun maƙala, Sai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haɗu da Sayyidina Umar ya ce da shi, ya Umaru, ya kai Sayyidina Umar, a tadri man sa'il? Ka san wane ne wanda ya zo ya tirke ni da tambayoyin nan, ya dinga mun tambaya a gabanku? Qultu, mai riwaya Sayyidina Umar ya ce, sai na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa su suka fi kowa sani, ban san wane ne shi ba. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, fa innahu Jibrilu, kwamandan mala'iku ne, mala'ika Jibrilu ne ya zo wurin kwamandan halittu gaba ɗaya. Babban taro kenan. Atakum, ba komai ya kawo shi ba, ya zo muku ne, yu'allimukum dinakum, ya koyar da ku addinin ku, kusan cewa abin da nake faɗa muku akwai shaida a kansa kuma zai tabbata. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wannan shine fari da bakin hadisin, fassaransa kenan. Mun fahimta? To yanzu sai mu koma baya mu taho da sharhin shi. Malai ce an Umar radiyallahu anhu aidan, an karbo daga Sayyidina Umar karo na biyu. Wannan ba sai mun koma baya ba, mun faɗi Sayyidina Umar, mun faɗi cikin manaqib darajojin da Allah ta'ala ya masa. Amma ga ɗan uwanmu ɗaliban ilimi, akwai wani littafi mai suna Muwafaqatu Umar, abubuwan da Sayyidina Umar ya faɗa kuma suka dace da abin da haka Allah yake so, su aka yi ta kawowa a cikin littafin, waɗanda Sayyidina Umar zai magana sai Allah zai maimaita maganan shi, ko ya goyi bayan wani ra'ayi sai Allah ya tabbatar da ba goyon bayan ra'ayinsa. Su aka tattaro a ciki da a fitar da darajarsa da matsayinsa. Wanda ke so ya faɗaɗa bincike a kansa sai je ya karanta, sunan littafin Muwafaqatu Umar radiyallahu anhu. Qala, Sayyidina Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin, muna zaune da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi wata rana. A nan za ka fahimci sahabbai da suke da tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa rabuwa da shi, saboda sun gamsu da alkhairin da ya zo da shi, kuma sun gamsu ba inda za su je su samu alkhairi fiye da alkhairin da za su samu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, duk mutumin da Allah ke son sa da alkhairi yakan fahimtar da shi addini ne. To duk alkhairin duniya da lahira yana cikin addini. Shi yasa magabata ke ƙirga mutumin da ke da addini matsayin wanda ya nasara a wurin Allah, mutumin da bai damu da addini ba matsayin wanda ya asara a wurin Allah, kuma haka ne. To da wannan ya nuna cewa sahabbai ko da za su tashi daga wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, haka sukan yi sai wani ya wakilci wani. Kamar shi Sayyidina Umar din yana da aboki da suke zama tare a majalisi kullum, an san wurin zamansa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Sayyidina Umar zai je kasuwa, zai je neman kuɗi, zai je neman abinci, sai ya ce, wane kai yau ka zauna, kar ka tashi daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, duk abin da ya faɗa ka rubuce, in na dawo da dare sai ka koya mu, ni kuma bayan kwana 2 sai kai ka tafi, ni sai in zauna, ni ma sai in rubuta, ka dawo in koya maka. Kaga sai nuna maka sahabbai ba ci ma zaune ba ne, ba su ala baku mu samu ba ne. Sahabbai suna da'awa kuma suna da sana'a. Ina fata mun fahimci wannan. To kuma aka yi kamata duk ɗalibin ilimi, duk mai da'awa ya kasance, saboda tsara mutuncinsa da mutuncin abin da yake tallatawa na addini. To da wannan sai nuna ashe duk da haka mafi yawan lokacin da sahabbai suke ƙararwa a rayuwarsu suna ƙarar da shi ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun san duk alkhairi yana tare da shi. Duk inda za ka ba wurinsa ba, to zai wahala ka samu alkhairin da tafi, ba ma za ka samu alkhairin da ke tare da kamar wanda ke tare da shi ba. To ya ce muna zaune da shi wata rana, kaga ya nuna suna yawan zama a wurin shi. Ya ce ittala alaina rajulun, kawai sai muka ga wani ya bullo mana. A ka'ida in za a wuce da dare kila za ka ga hasken mota, za ga hasken fitilla, za ka ji ƙara, za ka yi kaza. To don ka ga mota ta zo ta wuce, da ba za ka damu ba, ka riga ka ga alamomin da ke nuna maka wani abu na tahowa. To amma shi wannan kar ku manta sanda suke rayuwa, suna rayuwa ne a wurin da ba jama'a da yawa. Garin Madinan gaba ɗayanta a lokacin ba ta da girma. Sannan kuma na biyu, suna da tunani da hasashen makiya a koda yaushe za su iya kawo farmaki don su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka kullum they are conscious, suna zama alert, Ko tsuntsu ya wuce ba su gane masa ba, sai sun kirdaji ina tsuntsun nan za shi, saboda kai zo cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ya cutar da musulunci. To kuma sai suka ga wani mutum ya bullo, wanda ba su ji labarin wani manomi daga wajen gari ya zo ya ce bako ya shigo gari ba, ba wanda ya kawo wani labari, kawai sun ga wannan mutumin ne ya bullo musu. Kaga tun daga nan hankalinsu zai juyo kansa. Kuma da suka gan shi sai zo musu da yanayin da a al'adance, a ɗabi'ance ba haka ya kamata a gan shi ba. Sun ce shadidu bayadu thiyab, kayan shi fari tas, kuma ka kumanta a sahara suke rayuwa, a sahara suke rayuwa. Daga gida kan su je masallaci, in kura ta zo sai mutum ya dawo budu budu, duk yayi kura, saboda babu kwalta, babu titi a inda suke din. Sannan shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tafiya daga cikin idan musulmi ya tafiya ya dawo, kafin ya koma ma iyalansa ya samu wuri ya dan wanka, ya tsaftace jikinsa, saboda ana tunanin za a ganka ash'atha akbara, kamar yadda wani hadisi a gaba zai gaya mana. Ga mutum gashinsa ya cakuɗe da ƙura, ya cakuɗe saboda ba ruwan wanka, sahara ya biyo. Sannan kuma akbara, duk ƙura ta lulluɓe shi saboda ba kayan da zai iya canzawa. To shi ma haka suka gan shi kayan safari, shadidu sawadi sha'ari, ga kuma gashinsa baki wulik, wanda ya kamata a ga gashinsa da ƙura har ya ce ku dan bani wuri in wanka da Allah, ina ke sai da tufafi in canza kaya. To amma sai ba su ga haka ba. Sannan daga biyu, la yura alaihi atharu safar, ba su ga alaman tafiya a tare ba, gajiya tare da shi. Saboda lokacin su ba motoci ake hawa masu AC a daga gilashi ba. Ko yanzu ne ka hau mota lafiyayya kai dogon tafiya daga nan je ka Maiduguri, sanda za ka sauka sai ka ji kana so ka huta, duk da ba kafa ka zo ba. To ballantana a lokacin da ake hawa raƙumi da jaki da takowa kafa. To shi duk ba su ga wannan ba. Kaga ya ƙara zuwa musu da wani abin da zai sa dole su tuhumi waiwaye wannan ne. Daga nan sai ya ce babban matsalan la ya arifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi. To dole yanzu ko jami'an tsaro su bi bayansa. Ko ku nan unguwar ai ko ya kamata ku fi kowa fahimtar wannan hadisin. Ko unguwar ku da yake da gate din farko da ƙarshe, kowa an san shi a cikin unguwar nan naku. Ban ji akwai wani bako da zai shigo unguwar nan ya yi minti 15 ba a gane bako ne shi ba, ko ba haka ba ne? To haka nan kamar haka fa Madina take a lokacin. Suka ce ba wanda ya san shi. Kaga yanzu dole a tambaye shi, malam, gidan wa kake nema? Idan mutumin kirki ne, kaga an rage masa hanya, an taƙaice masa wahala, za a ɗauki waya kila a kira mai gidan ma ko na. In kuma aka fahimci ba nagari ba ne ba fa, kaga an saurin datse shi, kuma in ya koma zai ce fa suna faɗake, wani ba zai dawo gobe ba. To haka su ma suka ce ba wanda ya san shi a cikin mu, hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da je zauna inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To kaga yanzu kan an ma yi sa'a da Sayyidina Umar kan bai zara takobi ba. Saboda duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar chafala shi yake na ƙarshe, kuma shine daidai. Dole ya saba ma Annabi bai cancanta ya zauna lafiya ba, in dai da gangan yayi. In yayi akan rashin sani ne, sai ai haƙuri, sai a karantar da shi ya gane. Amma duk wanda zai ce musulunci bai isa ba, to shi ma dole a sauke shi daga sama ya gane shi walakantacce ne. Addinin musulunci ba kaskantaccen addini ba ne. Ina fata muna ganewa. To daga nan shine da suka ga ya zauna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu dama su tsoron su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam din. Ba fa maza ba a cikin sahabbai, har matansu tashin hankalinsu shine a ce musu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin matsala. Wallahi su ba su da sauran kwanciyar hankali. Ku je ku karanta tarihin Ummu Ammara, Ummu Nusaiba, Ummu Ammara, ku je ku karanta tarihinta. Mutum biyar aka kashe mata a yaƙi, ‘ya'yanta huɗu, mijinta shine na biyar. An dawo daga yaƙi, aka zo aka ce ɗanki wane ya shahada, ga gawarsa. Ta ce ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma? Aka ce ga ɗanki na biyu wane, ta ce ina tambayan Annabi kuna turo min ‘ya'ya? Aka ce na uku ma fa wane ya rasu, ta ce ina Annabi sallallahu alaihi wasallam? Aka ce ga na huɗu, sai ta miƙe tsaye ta ce ina tambaya Annabi kuna aje min ‘ya'yana? Sai ta tashi za ta je ta shiga cikin sabai ta duba ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. Tana tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hango ta daga nesa. A wata ruwa aka ce ɗanta ne ƙarami ya aika, a wata ruwa aka ce cewa yayi ku je ku ce mata kar ta shiga cikin mazaje ta koma. Shine riwayar farko aka ce ɗan ya je a guje yana haki yana nishi, Yana zuwa yana cewa umma, umma, ya mahaifiyata, ya mahaifiyata. Sai ta sa hannu ta ture shi, tana tafiya. Sai ya ce mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ta ɗaga kafanta da ta ji an ce manzan Allah, wallahi sai ta bar kafan a sama. Ya ce sai ta dawo da kafan baya. Juyowa kawai kan ta ji saƙon, ta juyo ta ce ma yaron yana da rai? Ya ce yana raye, shi ya turo ni. Ta ce to duk wani bala'in duniya sauƙi ne in dai wahayi bai yanke ba. Kaji masu addini na gaskiya. Daga nan ne ta dawo kan 'ya'yanta da mijinta, ta kuka, ta baƙin cikin rabuwa da su. Amma dai awwalu shay shine ina annabi sallallahu alaihi yake. Kuma daidai yake da a yanzu, ina addinin sa yake, ina da'awarsa take. Shine gaskiyar magana, da ita ake gane gaskiyarka ko rashin ta. Karka ci ayo ma da muna raye muna nan, to ga sunnan shi. Wanda ya aiko shi shi bai mutuwa. La ta Allahu ne, la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wanda ya aiko shi da shiriyan yana nan a raye, shiriyan nasa tana nan. Me ake ciki ya sani, inda gaske kake kai yana ganin ka. Ina fata kun fahimta. To shine a nan ina so ku gane wancan sahabiyar da abin da ya faru da ita kenan. Ashe har mata suna muhimmanta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine yadda ya kamata mu riƙi da'awarsa da shiriyarsa har a bayan rayuwarsa. Allah ya taimake mu. To da ya zauna a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, sai ya jona shi wannan bakon, ya jona gwiwarsa da gwiwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan dan ya ƙara janyo hankalin masu kallo, kuma ya ƙara jan hankalin shi wanda za a yi tambaya. Don duk wanda ya ji ga ka gashi, suka ce ko wasiya ne ko lakkana kalmar shahada za ka yi ma wani wanda ka ga alaman zai rasu, to ka zauna kusa da shi, musamman zama kusa da kansa. Zai saurare ka fiye da yadda kake tsammani, zai tattara hankalinsa a kanka. To wannan duk ƙoƙarin tattaro hankali ne ya sanya ya aikata wannan. Ya ce wa za ka faihi, sai ya sanya tafukan hannayensa. Tafin hannu shine nan inda ake mari da shi, ba ana cewa ku mari ba, an fahimta? Amma dai cikin nan inda ake mari da shi shine tafin hannu, kaffu kenan. Kaffaihi guda biyu ala fakhidaihi, akan cinyansa. To a nan akan cinyansa malamai sun ƙaru juna ilimi. Akan cinyan wane? Shin shi mala'ika Jibril ne da ya zauna ɗin ya haɗa gwiwa? Dai mun san ya haɗa gwiwarsa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma hannuwan, tafin hannun, shi mala'ika Jibril akan cinyansa ne ya ɗaura, ko akan cinyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura? Malamai sun tattaunawa mai tsayi a nan saboda ku gane martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a taƙaice, a abin da ni na fi gamsuwa a dalilan shine annabi mala'ika Jibril ya ɗaura tafuka hannunsa akan nasa cinyan ne, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun fahimta? Na'am. To shi ne sai malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala, sai ce ya Muhammadu, ai da ji ka san ba mutum ba ne, saboda in dai mutum ne mumini ya san ba a kiran sunan shi haka tsura ba tare da salati ba. La taj'alu du'a'akum, la taj'alu du'a annabi bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Allah ya hana wannan Qur'ani. To amma tun da ya zo shi ya faɗa aka ji bai ba, tun daga ya ba da wani saƙon ku gane ni ba irin ku ba ne. Kun fahimta ko? Sama mu a nan sai mu ce sallallahu alaihi wa sallam. Da ya kira sa sai ce akhbirni anil islam. Kaga bai ce ni ne wani daga gari kaza ba, an aiko ni kaza, saboda karta sankar. Shi wanda ya zo, wanda aka zo wurin shi ya san waye wanda ya zo din. Saboda haka su dai na wurin ne yanzu su ne za a yi ma aiki, amma su sun san junansu. Ya ce ba ni labari ne ake nufi da musulunci. Faƙala sai ya ce a faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce al-islamu, abinda ake nufi da musulunci shine an tashhada, ka shaida kuma ka tabbatar, Allah ilaha illallah, babu abun Allah ilaha, babu abun bautawa, ka kore duk wani abu da ake bauta ma a duniyan nan, ko meye shi, ko waye shi, ka yarda babu ko duk wani abu da ya cancanci a bauta ma illallahu, face Allah shi kadai. Kun ga an samu annafi wa tathbit, an kora bauta ga duk wani wanda ba Allah ba, sannan an tabbatar da bauta ga Allah shi shi kadai.
Wannan shi ake nufi da la ilaha illallah. Me ina ma'anan la ilaha illallah? Shine muka faɗi, ka kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, ka tabbatar da doka bauta ga Allah. To faɗi da baki kaɗai baya sa mutum ya tsira wurin Allah sai ya cika sharuɗansu guda bakwai, waɗanda kuma an zo babin tauhidi a karanta su, kila ma zo da su a ji su a taƙaice. Amma abin da ake so ka riƙe a ranka ga gama garin musulmi, tun da ba kowa ne zai iya siya ji ya karanta ba, akwai abin da in ka fahimta, ka yarda da shi, ka yi aiki da shi, to ka tsira ko baka san waɗancan a rubuce ba. Daga ciki abin da ake so ka sani ƙarƙashin la ilaha illallah, tana da sharuɗa guda bakwai, amma a wannan gaban hadisin abu uku ake so ka yarda da su ka tsira. Wasu malaman suka ƙara da na huɗu. Bari mu ɗauke su a huɗu ɗin. Saboda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ji kansa da rahama, ya faɗi na huɗu a cikinsu. Za mu kawo shi a matsayin na farko. Shine ya ce ka yarda da samuwar Allah, ka yarda akwai Allah, ko awwalin bilabtida wa akhirin bilantiha, kamar da Imamu Tahawi ya faɗa. Akwai Allah, ka yarda da wannan farko kenan. Yanda ka ga saman nan, malam, ba a hawanta a yi sabis, a zuba man fetur, a ga injiniyar sun hau jirgi bu sun tafi gyaran hasken rana, ba a taɓa ji ba. To ka san ko akwai bayani a bayan saman nan, malam, billahi lazi akwai bayani. Eh, ba haka take ba, ba sudan ba karazu da sama take ba, akwai wanda ya halicce ta. Kuma ba za a halicci saman nan a ce shi kenan ba, sai dai ga mu haske mu je mu nemi kuɗi mu more ma rayuwar mu, mu dawo mu kwanta mu bacci, ai ta ba mu wannan hasken da iska da lafiya da ni'imar. Ina, ai mala akwai aiki. Kun fahimci magana? To shine a nan Malam Uthaymin ya ce ka yadda akwai Allah. Kun ji ɗaya. Sannan na biyu, wanda ce muku malamai sun ce uku ne ko, na Malam Uthaymin din na yadda da samuwar Allah ya sa shi a na huɗu. To amma na biyu shine wanda malamai ke cewa na ɗaya, shine ka yadda da shi, ka gaskata Allah a rububiyansa. Menene rububiyya? Ka yadda da samar da halitta da juya duk al'amuran halittar Allah yake yi. Da babu mu, sai Allah ya samar da mu. Shekara 100 baya da suka wuce, a masallacin nan ban ji akwai wani mutum ko guda ɗaya. Shekara 100 ba akwai mai ciyaman ka kai 100? To ai ni kan ko an raba ta biyu ma fa ina jin ban kwashe ɗaya ba. Kun fahimci maganar? To wannan shi ke nuna a baya ba mutum. Shekara 100 nan gaba kuma zai ya samu wani a masallacin nan. Shine Allah da kansa ya faɗa. Hatta nan ɗan ƙaramin yaron da kake gani nan da shekara 100 baya, kusan nan da 100 gaba, sai ya ce ai kakan suwa ne. Allah ta'ala ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ai a baya da can sunanka ma ba za a iya faɗi ba. Shekara 100 baya ba a san za a yi wani wane a gari kaza, dan wane jikan wane, lam yakun shay'an madhkura, ba ma za a iya ambatan ka ba dan ba a san za a yi ka ba, ko ba ne san gaibu. Kun ji wannan? To ka yarda akwai Allah, sannan ka yarda da rububiyarsa. Rububiyya shine na ce samar da halitta. Annallaha huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir, shi ke samar da halittar daga babu. Khaliqu, ar-raziq, shi ke azurta halittar. Duk abin da kaga ka samu daga Allah, kuma in ya so ya baka, in duk duniya ba su so, wallahi sai ka samu. Kuma ya buga maka misali a wannan ka gane inda gaske ne za ka fahimta. Annabi Musa, Fir'auna ta kashe mutane don ya kashe shi, sai aka ce ka raine shi ya girma a gidanka kuma ya halaka ka, kuma sai da suka faru. To kaga arziki na Allah ne. Sannan kuma ka kalli arzikin kai ka gane, za ka fahimci an yi providing na abin da ya fi ƙarfin bukatan. Ka ce duniya akwai mutane tiriliyan kaza, a baka gan suka kai shinkafa loka ɗaya suka shuka a gona sai su fitar da buhuna ba? Yana nuna maka wanda ya kawo ya yi providing ɗin arzikin nasu. Su ne ba su bin da za su samu ba. Ai yawansu ba wani tashi hankali ba ne, wanda ya samar da su ya riga ya samar da abin da ya fi ƙarfin bukatansu. An gane wannan? To ka yadda da Allah shine ar-razik, shi ke azurtawa, al-mudabbir, shi ke jujjuya al'amura. Ina ma'ana jujjuya al'amura? Ya sa lafiya, ya sa cuta. Ana kankana a girma, ana da ƙarfin ƙuruciya a koma yawo da sanda da gilashi.
Ana nan kuma sai ya ce mutu, lokacin ka tayi, dole ka mutu. Walan akhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kuma wata rana zai ce za a dawo lokaci ɗaya. Fa inna ma hiya zajratul wahida fa idza hum bisahira. To ka yadda da wannan, ka yadda da Allah a rububiyarsa. Kuna ji jama'a? Saura biyu ko? Na biyu shine uluhiyya. Ka yadda da shi kaɗai cancanta a bauta mai. Ko baka iya karanta aya ko ɗaya ko hadisi ko ɗaya ba, ka yadda shi ya halittar, shi ke yanda ya so. Kuma in kowa ya ce a bauta ma wani, kai in duk jikinka kunni ne, ba ka bauta ma wani ba sai shi kaɗai. To wannan shine uluhiyya. Na farkon nan ta rububiyya, hatta kafirai ba su da matsala da ita. Allah sallallahu alaihi bai samu matsala da kafirai a rububiyya ba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kana tambayan su wa ya halicci sama da ƙasa, kafirai ne amma ce ma aina Allah ne. Ko aka ce gwari kin san Allah, ta ce ƙwarai da gaske, abu ga gida ga gida, wai ashe ga gidanta ga masallaci. To ba an ce masallaci ɗakin Allah ba ne? To ta fi kowa sanin Allah tun da ga gidanta ga masallaci. Eh, gwari ki zo ki sallah, to daga nan sai a zauna lafiya. Haka wata ta faɗa. Kun san su ba su da matsala ko ba su cika rikici ba. Allah ya sa su gane. To wannan shine abu na biyu, uluhiyya. Duk inda za a je a dawo, kada ka yadda ka haɗa Allah da wani a cikin bauta. Wannan kuma shi ke da rikicin, shi ke da rikicin. Saboda akwai waɗanda suke ganin akwai Trinity, ko akwai cewa Annabi Isa shine za a yi salvation, shi kuma Allah ta'ala ce wala taqulu thalatha. Da suka ce kuma an kashe shi, ya ce ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Sannan wa yawmal Allah zai dawo da shi ma duniya. To a nan duk inda za a je a dawo, ka tabbatar ka tsaya akan abin da Allah ya yadda shi ne bauta, shi kaɗai za a bauta ma. Jama'a kun fahimta? Yawwa. To shi ne a nan ya kawo wannan a sharaɗinmu na biyu. Na uku in mun ɗauki fassarar Malam Uthaymin, na biyu in mun ɗauki abin da malamai su ma wasu suka tafi a kai. Na uku kenan ko na biyu kenan ko na uku?
Na biyun da yake nan za a ce mana, tunda wannan shi daban yake.
To mu ɗauki na Malam Uthaymin ƙarin bayani ne, sai mu ce na biyu. Na uku shine asma, al-asma was sifat. Shine ba za ka tabbatar da la ilaha illallah ba sai ka tabbatar da Allah yana da wasu sunaye waɗanda waɗannan sunayen babu wani mai hikima ko mai ilimi da zai iya raɗa masa suna sai sunan da shi ya ce yana da wannan sunan a cikin Alkur'ani ko a ingantattun hadisai aka ce yana da wannan sunan. Maza Allah sallallahu alaihi faɗa ya ce Allah yana da suna kaza. Jama'a mun fahimta? Wasifat, kuma ka yarda yana da wasu siffofi. Wannan fa karatun na san kam bana sai an yi bayani. Sai na karanta hadisin da Allah ya sa dai awa ɗayan ta ishe mu, in ma mun tsaya akai ma tashi a cikin sa. Kuna ji ko? Saboda waɗannan bayanan dole ne su a fahimce su, saboda su ne arzikin duniya da lahira. Duk wanda ya fahimci waɗannan ya fahimci musulunci, kuma ko bai zama malami ba ana sa ran ɗan aljanna ne. Kun fahimta ko? Sunayen Allah mun faɗa, ba a sa ma Allah suna sai abin da shi ya raɗa ma kansa suna da shi a cikin Alƙur'ani ko ingantaccen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana da suna kaza. To daga nan ne sai mu ce Allah yana da suna kaza. Sannan kuma suna sai Allah wani sunan da ya sa ma kansa, a cikin sunan zaka ga akwai siffa. Kama Allah yana da suna Al'alim, Allah masani ne. To a cikin siffansa akwai wasi a kulla shay'in ilma, ya kewaye komai da sani. Tunda shi masani ne, to siffansa shine sanin komai da komai. Jama'a kun fahimta? Sannan a cikin siffofi abin da za ku riƙe, wanda shine abin da wani zai ta ɗan tunani a kai, to ai mun ga wani wurin a Ƙur'ani Allah ce yana da siffa kaza, kuma gashi mu ma mutane muna da shi, to namu daidai ne da na Allah? A'a, ba daidai ba ne. Kuma bari ka fahimta a natse yadda daga nan baka da sauran matsala. Duk wani siffa da Allah ta'ala ya sa ma kansa ya ce yana da ita, kuma ya ba ɗan adam shi ma siffa mai irin wannan, to duk in ka kalle su ko ba faɗa maka ba, za ka ga siffan Allah akwai kamala a ciki, siffan ɗan adam akwai tawaya a ciki. Kamar mene?
A cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ambaci kanshi da cewa yana ji, yana sani, kuma yana gani. Ya ce laisa ka mislihi shay wa huwa sami, yana ji, albasir, kuma yana gani. Amma tun kan ya ce maka yana ji yana gani, sai ya fara baka sharaɗi a farkon ayar, ya ce laisa ka mislihi shay, ba fa kaman shi. Dan kar in ce maka ina ji ina gani, ka ɗauka ji na da gani na irin naka ne. Shi yasa sai ya kore tun a farkon asalin wato mene aya ɗin, ya ce laisa ka mislihi shay, ba irinsa, wa huwa sami'ul basir, alhalin yana ji yana gani. To kuma sai gashi a cikin Suratul Insan ya ce hal ata, menene, ku tuna abin, hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sai ce mene, waja'alnahu sami'an basira. Kun ga ya ce dan adam shi ma sami'an, dan adam na ji, basiran, dan adam yana gani. To yanzu gashi Allah ya ce yana ji yana gani, kuma da kansa ya ce dan adam yana ji yana gani. To menene bambancin su? Bambancin shi ne ganin Allah akwai kamala, nesa da kusa ba sa ganin Allah tasiri subhanahu wa ta'ala. Haske ko duhu baya sha makance ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da ni da kai, nesa yana tasiri. Yanzu matarka tila tana can tana cewa, oh, ya fita masallaci, ban tambayi dan light food wanne yake so ya dawo bayan isha'i ba. Kai kuma baka jin komai. Da kila daga nan sai ka ce mata to a ɗan yi dai kaza, to amma baka ji. Kuma kila ka hana ta kuɗin anko, tana cewa, oh, ni gara ma ta zaman masallacin da ya ishe mu marowaci. Kaga baka ji. Kila kana shiga kuma kai mata kyautan kuɗi, alhalin ga abin da ta faɗa a bayan idanka. Ka ga nuna kana da tawaya, ko shakka babu. To sai kuma shi Allah akwai kamala a ganinsa. Yanzu kai distance yana tasiri a ganinka. Ɗan da ka haifa da zai nesa can, sai ka ji ana ina wani, sai a ce to kamar dai kalan kayan da ya sa can, ka ina ga ba shi ba ne, wancan ya fi shi, sai ya matso sai ka ga ashe shi ne. To Allah subhanahu wataala shi kuwa hatta wala tasqutu min waraqatin, haka ya faɗa Suratul Ma'ida ko An'am, hatta ganyen bishiya ba zai faɗi daga jikin bishiya ya taɓa ƙasa ba. Allah ya ce face mun san wannan bishiyar idan tana da ganye misali 10,000 ne, yanzu guda ɗaya ya faɗi, saura 9,999 muka bari a jikinta. Wala ya bisin, Allah ya ce ba ganyen da zai bushe a bishiya face mun san saura ɗanyu guda kaza, sannan kuma busassu guda kaza. Tun mathematics ɗinka ba ka iya wannan ba. To shine ma'anar laisa ka mislihi shay. Jama'a kun gane? To amma Allah ce yana da siffa, kuma shi Allah subhanahu ta'ala duk sunansa da duk siffansa sun dace da matsayinsa. Yanzu a iya sa ma mutum wani suna mai kyau, fassarar sunan mai kyau, ban so in kwatance da sunan kowa, amma sai ka ga halinsa mara kyau. Ana samun hannun riga, ka ji mutum, oh, ji da suna mai kyau amma ji hali mummunan hali, kai baka san ma'anar sunanka ba ne. To shi Allah ban da wannan. Idan ya ce yana kaza, a aikace ma sai ka yadda yana da shi. Ya ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ma'abocin arziki mai yawan azurtawa. Baka ga in damina ta sauka har ƙasan kafirai yana ba su ruwa su noma su ci ba, kuma ya ishi kowa kowa, kaga ya ƙoshi, wani bai rubube sai ya ƙwace na wani. To kaga ya nuna sunan ya dace da aikin. Jama'a mun fahimci wannan? To a ƙarshe kan mu wuce nan, menene hikimar da ke sa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa ma kansa suna ko yana da wata sifa, mu ma sai mu ga muna da wata sifa mai wannan sunan, duk da namu yana da tawaya, nashi yana da kamala? Babban hikimar shine saboda ka iya fahimtar saƙon wahayin da ake saukarwa. Saboda da ba a sa maka ji ba, sai a ce maka ɗan adam zai ji, ba za ka yadda ba. Kun fahimci magana? Ko da an turo mala'iku ka gansu daban, mala'ika Jibril ya sauka ƙasa ya ce mutane su yi imani, ta ce ku ba ku ga irin shi ba ne da fuka-fukai, ai ba irin mu ɗaya ba, ba za mu iya ba dama. Haka za ka ji a shu'uru bin naqs, za ka ji ba za ka iya ba. Amma da Allah ya ce maka ina fa jinka, duk sanda za ka yi magana sai ka tuna, to in ne ƙarya ya zan yi da Allah? Kun gane magana? Da ya ce yana ganin ka, sai ka tunanin to yanzu idan na saci kaza ko na aikata kaza ko ne zina da wance, Ran da ya nuna mun abin da nake kuma ya zan kare? Dan ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Kowa sai an nuna mai aikinsa ya gani. Yanda ka san talabishin, haka zaka ga rayuwanka ran alkiyama, sai ka ga kanka da kanka. To jin wannan zai taimake ka wurin ka karɓi, ka fahimci dalilin saukar da littafin, sannan ka samu sauƙin fahimtar yadda za ka yi aiki da littafin. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Tana da falaloli masu yawa wanda in Allah ya sa da rabo ko a gaba za mu karanta wani littafi da ke da alaka da su, za ka gane babu ni'imar da Allah ya ma a duniya kamar yin ka musulmi. Kuma wannan la ilaha illallah din ita ce mabuɗin aljanna, ita ce mabuɗin aljanna. Alhassan al-Basri babban tabi'i ne, Allah ya ji kansa da rahama. Ya zo wurin wani mutum bawan Allah, matansa ta rasu. Wancan mutumin suna jana'iza, suna rufe matar. Bayan sun rufe ta a kabari, sai Alhassan al-Basri, suna ma cikin rufe ta, ya ce mishi, "Me ka tanadar ma haɗuwanka da Allah?" Sai ya ce, "Na tanadar ma haɗuwana da Allah kalmar la ilaha illallah." Sai ya ce, "Tabbas ka faɗi abu mai kyau da ake haɗuwa da Allah da shi a tsira, amma ina," ya ce mai, "shekara 70 kenan ina tanaje da ita, ban rabu da ita ba." Ma'ana shekarunsa 70 a duniya kuma shi musulmi ne. Shi ne ce, "Ina fata ka san wannan la ilaha illallah ɗin makulli ne mai haƙora. In baka zo da haƙoranta ba, makullin ba zai buɗe maka ƙofar da ake shiga ba ko?" Ya ce, "Menene su?" Sai gaya masa waɗannan sharuɗa guda bakwai wanda insha Allah za mu zo kansu. Ban so in ba ku abin duka ne don ku yi ta kwaɗayi, in mun zo sai ku ji. Jama'a, kun fahimci la ilaha illallah yanzu? Wa anna Muhammadan rasulullah, karatu ne fa sosai mala'ika Jibril yayi. Da kuma ka tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jakada ne na Allah. Zaka ji in za a kira sunan, za a ce anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ka taɓa tunanin me ake nufi da wannan? Ma'anansu shine abduhu, bawa ne na Allah, shi ba shi ake bauta ma ba, bai mallaki ai masa sujada ko ai masa sallah ba shi a karan kansa, shi bawa ne na Allah. Abin da ya shafe ku yakan iya shafansa na rashin lafiya, na mutuwa ma. Wa rasuluhu, amma ɗan saƙon Allah ne, matsayinsa ba ɗaya yake da naku ba. Kar ku kai shi matsayin Allah, amma ku san matsayin shi ya fi naku. Shine wa rasuluhu, zaɓaɓɓensa ne ko sannan kuma ɗan saƙonsa ne. To in ka faɗi wannan shine in ka ce wa rasulullahi, ɗan saƙo ne na Allah, shi kuma a nan abin da ake nufi da shi ne ta'atuhu fi ma tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da ya faɗa ka yadda gaskiya ya faɗa, saboda harshensa bai faɗin san rai. Haka Allah ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa, bai taɓa faɗi, bai furuci da san rai. In huwa illa wahyun yuha, in ka ji ya faɗa, wahayi ne aka yi masa. Sannan kuma ba ƙaramar magana ba ce, allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi ba Allah ne da kansa. So a nan tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da ya ba da labari ka yadda. Abin da ya ba da labari kashi uku ne. Ya faɗi labarin wani abin da ya gabata a baya wanda ba mu sani ba, shi Allah ya sanar da shi. To kar kai tunanin ya ya kasance, ya ma riga ya kasance tunda har Allah ya aiko shi. Labari na biyu, yakan ba da labarin abin da yana raye kuma abin yake faruwa. Raƙuma, jaka wannan ta macen jaki ta zo ta tsaya gaban shi, ta shiru kawai, sai aka ji ya ce, "Wane ne mai wannan jakin?" Sai ce, "Fulan wane ne." Ya ce, "To ya kawo ƙaranka, kana matsa mishi, kana ɗaura mai kayan da sun fi ƙarfin ɗaukan shi, don haka ka rage masa nauyi." Sai ya ce, "Wallahi kuma da gaske ne," in ji mai jakin. Ya ce, "Wallahi da gaske ne, gaskiya ina masa overload." Manzo Allah sallallahu sai ce, "To ya kawo ƙaranka, da aka ka bari." Ka ganin dole ka yadda kai tun da ya zo da labarin wahayi daga sama, kuma me saura? Ai an gama. Allah ta'ala kuma ya gaskata shi a haka. Wala in sa'altum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wannan wata kissa ce da sai mun ci karo da ita a gaba, insha Allah za mu yi bayani akai. Sannan yana ba da labarin abin da zai zo a nan gaba. Akwai inda ake cire ran muminai, ya zo da wahayi ya faɗa. Akwai inda ake cire ran kafirai da waɗanda ba sa bautan Allah, ba sa bin Allah, ya ce wan nazi'ati gharqa.
Ina rantsuwa da mala'iku masu fusgar ran kafirai da mujriman musulmai waɗanda ba sa girmama addini, ba sa aiki da addinin Allah. Gharqa, asalin fisga ba tare da tausayi ba. Wannashitati, kuma ina muku rantsuwa da mala'iku masu cire ran muminai sannu a hankali. Ya Allah ka sa muna cikin su. Nashtan ya ce cikin sauƙi da lalama. To kaga wannan yadda da abin da ya faɗa, tasdiqu fi ma akhbara, mene, wa ta'atu fi ma amara, ko da abin da ya umarni a yi masa biyayya ba tare da gwamawa da mahaukacin tunaninka ba na new generation. Ka ji na cewa ai yanzu ka san muna 21 century ne, this is a new millennium. Kaji illiteracy. This is classical definition of backward mentality. Ana maganan wahayi, kana maganan ƙasa. Allah na magana, kana kawo mana abin da Allah ya fi ka sanin da shi ayi umarnin. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa kar ai kaza ko ai kaza duniya ta zo te ca te ta bugu te ta karyatawa ba, face sai ka ga a duniyar can, a kafurcan, sai sun zo sun yadda maganan gaskiya ce. Ka ɗauki duk wani abu na mu'jiza da ya faɗa. Ka ɗauki misali ɗaya wanda har a musulmi wannan hadisin yana ma wasu yawo da ƙwaƙwalwa, hadisin cewa idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayanku, ya danna shi ciki, ya cire yadda shi ya sha in ya ga zai iya sha. Kaga wasu ke ta ganin ya kudan da ya kamata ya waje a maida ciki ai kaza, sai ga sun zo da research akan cewa wai fuffuken kuda ɗaya magani ne, sun gano ɗaya cuta ne, kuma mai maganin yana kashe cutar. Kaga wannan ka daɗe baka addini, shi yasa baka gane ba. Da kana addini sai gane Abu Hurairah radiyallahu anhu ya kawo hadisin da tuntuna an gama da tunaninka. Wani sai zai ce maka wallahi har nan malam suna research sosai, da ya magana sai ga arba wani hadis ma an wuce abin da yake faɗa. Wallahi haka ne. Sai ka ji laitahu sakata, ina ma da ya shiru, da ya san addini, da ya san ai tuntuni musulunci ya gama da wannan matsalar. Sai ka ga sahabbai sun fi kowa daraja da wayewa da gogewa ta rayuwa. Allah ya taimake mu. To wannan mutum ya gaskata abin da ya zo da shi, ya da'a da umarninsa, wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Idan ya hana abu ka hannu, in ya tsoratar kar ka yi. To in kai wannan ka tabbatar da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wata fa'ida guda ɗaya da ya kamata ku riƙe ta wanda za ta taimake ka wurin cika wannan sharaɗin. Ita ce kasancewa yanda ake kaɗaita Allah da bauta, haka ake kaɗaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Kun gane? Kamar yanda babu wanda za ka yi masujada in ba Allah ba, to idan kuma aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi abu kaza, to babu wanda zai zo ya ce ga wani, shi ma a saurare shi. Kun gane saƙon kuwa? Kun fahimci wannan ke nufi? Yanda ake kaɗaita Allah da bauta, haka ake kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Saboda Allah ma ya faɗa cewa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Har sai an kun masa biyayya ne, kaga ashe ba haɗa biyayya shi da na kowa. Allah ce tahtadu, sannan ne kuka shiryu. Ashe in ba ku yi masa biyayya ba, ba ku ba shirya. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Ba abin da Allah ya daura ma manzo ko annabi sai yi wa'azi, ya faɗakar, ya sanar da mutane. Shi Allah shi zai sakamako ran alkiyama. To Allah ka sa muna cikin da za mu ga alkhairi. Wa tuqimus salata, ka tsai da sallah. Ita kuma wannan menene abin da ake nufi ka tsai da sallah? Ba tauhidi muke yi ba, shi yasa ba za mu faɗaɗa ba. Zan rinka ba ku ɓangaren abin da kawai kamata a sani ne. Idan an zo na tauhidi a yi shi bayaninsa da sharuɗansa da wajibanta da wane ne a fiƙiu da sauransu. Amma abin da ake nufi wa tuqimu sala, ka tsai da sallah, abu biyu ne. Na farko, ka yi ta akan lokacinta, saboda Allah ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya wajabta su akan lokutansu, ba kai zaka zaɓi musu lokacin da kaga dama ka yi ba. Ya ƙara cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli, wasalatul wusta, da sallah mafificiya. Wasu malamai suka ce sallah asubahi ce, wasu malamai suka ce sallan la'asar ne. Duk wanda ka ɗauka ma'ana ce mai kyau. Wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu domin Allah kuna masu natsuwa. Kaga wanda ya nuna maka sallah tana da lokaci. To sannan kuma gaba na biyunta shine ka yi ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Saboda babu wata ibada a duniya, babu wata ibada da Allah ya ɗora ma mutane a duniya Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata lokaci mai yawa wurin tsayawa ya tabbatar mutane sun iya ta kamar sallah, saboda in ba ta ba magana. Ita ce abin da za a yi hisabi a kanta na farko a cikin haƙoƙin Allah. A cikin haƙoƙin Allah, abin da za a fara hisabi a kansa ran alkiyama, wanda za a buɗe filin alkiyama da bincike a kansa, haƙoƙi ne. Dangane da haƙƙin Allah, sallah ce. Dangane da haƙƙin mutane, jinane ne. Kun fahimci maganan ko? Idan an zo, Allah zai fara cewa a binciki sallah ne. In sallah tana da kyau, to da yiwuwar duk irin ka tobaran da mutum ya zo da shi za a iya yafe mishi. Jama'a, kun fahimta? Bayan kalmar shahada, imani dama yana nan, wannan is constant. To idan aka zo ana tambaya a kai, sallah ita ce ta farko da za a yi magana kan haƙoƙinta. Mutane kuma jinane ne. Waye zubar da jinin wani? Har wanda ya ba da bayani aka kama wani aka kashe shi, shi ma ya shiga ciki. Da wanda ya ba da bayani, da wanda ya harbin, da wanda ya yankan, duk sai Allah ya tara su. Kai, ko kun san cewa har likitan da ya abortion, ya zubar da cikin da Allah bai yadda a zubar ba, ya zubar da jinin da sai an kama shi? Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sai Allah ya ce, zo, cikin da ka zubar, an je an yi cikin shege an kawo, kai kai abortion ka zubar, to shi wanda ka zubar bawa na ne, zan maka hisabi tsakaninka da ran wanda ka zubar da ransa. Haka ke ma da kika je kika yi, ku zo ku taru ku yi min bayani. Wanda ya mutu shahada na sallallahu alaihi wasallam, salhu rabbi lima qatalani, zai kamo wanda ya kashe shi, ce Allah tambaye shi mene masa ya kashe ni. Shi wanda ya kawo karan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jini na zuba a jikinsa, wal launu launu dam, kalan jinin da ke zuba ce kalan jini sosai, warrihu, amma jinin yana wani irin kanshi, rihu miskin, kanshi irin na turaren almis. Duk alkiyama in wanda aka zalunce shi aka kashe shi ya zo wucewa, sai ka waiga saboda kanshin jininsa, saboda zaluntansa da aka yi. To nan tsayi da sallah, sallah muke magana ba wancan ba, ta ƙunshi abubuwan nan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane yadda ake sallah. Kai, da aka zo maganar sallah, duk wani hukunci a ƙasa mala'ika Jibril ke sauka a yi. Da aka zo sallah ya ce ka je ka gayyato shi ya hayo sama ne a bashi sallah, ba ƙasa za a amshe ta ba, ta fi ƙarfin a kai ta ƙasa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kai, ya isa duk mai hankali ya gane sallah ba abun wasa ba ne, ta yanda rayuwarka da sallah aka buɗe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umurci 'ya'yanku su yi sallah suna da shekara 7, ku duke su, ku yi musu bulala in ba su sallah kuma sun kai shekara 10, bulala za a yi ma yaro. Sannan duk ka gama rayuwar, kai 40, kai 60, kai 70, kai 80, kana fatan sallah za a yi maka, ƙarshe ka tafi. Ba nama za ka ci ba, ba wani certificate za a yi signing a baka ce ka tafi da shi ba. Sallar na ita ce certificate ɗin. Za su shirka, za a ba su ceton wannan mamacin a hannunsu. Ka duba fa, ko ɗan giya ne fa kenan, sai ka gan shi aljanna saboda darajar sallah da masallata. Jama'a, muna tare? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ya gama koyar da waɗannan hukunce hukuncen, da yanda ake kabili, da yanda ake ba'adi, da yanda ake kaza ake kaza, ya hau mimbari yanda kowa na kallon shi, dan kar wani ya ce bai sani ba. Ya hau mimbari daidai ne da yanzu a ce duk aka yada shi a medias. Ya hau kan mimbari ya sallah, ba ma lokacin sallan ba ne. A lokacin sallan ma yakan hau ya sallan a gani, sai dai sujada ya sauka, in ya gama ya koma ana ganin shi. Da duk ya gama wannan aikin, ya kalli duk duniya ce da su, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku tabbatar ko bayan na mutu kuna sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Saboda matsala ce in mutum bai yin ta yadda da koyar, to wallahi wuta zai tafi. Ba na faɗa ba, ku je ku karanta sifatu sala na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, min at-takbir, sifatu salati Nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, yanda ya koyar da sallah. A cikinta inda za mu tsaya, na ga lokaci ko, inda za mu tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, wani mutum ya shigo masallaci ya je ya sallah, amma sallan nan a gurguje wanda ake ce ma shaf shaf. Yana idarwa zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa sallama, amma sai ce da shi irji' fa salli, Ko ma ka je kai sallah. Fa innaka lam tusalli, dan abin da kai ɗin nan ba sallah kai ba. Ya koma yayi, ya ƙara da mai sallama, ya amsa, ya ce koma. Sai a na uku ya ce mishi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallah ba in ba wannan ba, ma'ana koya mun kawai in gyara ibadata. Kaga sahabi bai da girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya koya mai sallah practically ya gani. Da ya idar, shine abin da nake so ku ji, da ya idar sai ya kalle shi ya ce da shi, law mitta alaiha, da ka mutu akan irin wancan sallan taka ta baya, ma aflahta, ba za ka taba rabauta ka samu aljanna ba. Sahabi ne fa wannan, ba dan gwandosa ba ne, bakin fata dan Afirka. Sahabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ciyar da lokal ɗaya na kwano, ya ciyar da lokal ɗaya na shinkafa, an ka ciyar da dutsen Uhudu na gold, ba za ka kai matsayin shi a wurin Allah ba. Kuma ya ce kar ka zaɓe, kar ka kuskura ko da wasa mu je lahira in ganka cikin wanda kake zagin mun sahabbai na, kan ku la tasubbu ashabi, haka ya faɗa. To ka ji sahabi ake ce ma in ya mutu yana irin wancan sallar bai tsira ba, ina ga wanda yanzu ka iya komai na rayuwa, ka san yadda ake transaction mai kyau, ka san yadda ake saro kaya mai sauƙi a saida da daraja, ka iya ABC ɗinka mai kyau har ma kana moran shi, ko ka san duk wani abu na jin daɗi, amma kuma a zo babin ibada da sanin Allah da matsala, to da damuwa. Jama'a mun fahimta? Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi mene sallah. Kuma daga cikin abin da ke sa ake matsawa wa tuqimus sala, ka tsai da sallah, aka kawo wannan saboda in dai ka tsai da sallah yanda muka faɗa ɗin nan, to wallahi wani abun ba sai mai wa'azi ya zo ya ce ka bar shi ba, da kanka zaka ga baka san saba ma Allah. Saboda Allah ya faɗa, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da abin ki. In ka ga wani na abin da bai da daɗi, ko yaro ne bijire kaza kaza, a tabbatar yana sallah. Number one first aid da za a bashi, a ƙoƙari yaro ya rinka sallah, sai abu da nasiha, sai abu da sauran hanyoyi. Amma in dai yana kan sallah, in Allah da wata rana kana zaune kai zaka ga abun ban sha'awa a tare da rayuwarsa. Jama'a muna tare? To ina ganin sai mu tsaya a nan, sai mu tashi wa tuti zakata wa tusumu ramadana insha Allah ta'ala. Allah kai mu mako mai zuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya fe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.